Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Alkawari na kashi na biyu wadda Abdulrahim Yusuf ya rubuta, ni kuma Bashir Abdulaziz nake kawo muku, sai ku biyo mu a cikin labarin. Assalamu alaikum. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda wannan alhajin ya juya ya dubi ƙarti ukun masu fuskar nan kamar ta katako wadda suke a kame kamar wasu bishiyoyi tun lokacin da suka zo. Ya ce da su, me kuke jira ne? Maza ku shiga ku fito musu da kayansu gaba ɗaya. Bai ma kai ƙarshen maganar tasa ba suka nufi cikin gidan da sauri domin cika umarninsa. Mahaifiyata ta ƙara sagon alhajin tana kuka, ta durƙusa har ƙasa tana masa magiya, ta ce da shi, Alhaji taimako za ka yi haƙuri tunda ka yi haƙuri tunda mun ce za mu baka, domin yanzu idan ka kore mu a nan wani gari wani guri za mu zauna, ka tausaya mana. Ta sake fashewa da kuka sosai. Alhajin ya dube ta yi tsaki, sannan ya ce, dama kin bar magiya a gare ni, domin wallahi ko mutuwa za ki yi akan daina bari ku sake zaunawa a wannan gidan ba kuɗi na kuka bani ba, to gaskiya sai dai ki mutu dan ba zan iya ba. Yana maganar yana kallon ƙofar gidan lokacin da yaransa suke fitowa da kayan mu waje suna watso mana. A lokacin na ɗaga kaina na juya, sai a lokacin na ga mutanen da suka taru suna kallon abin da ke faruwa. Na dubi ƙanwata Nabila da take tsaye tana kuka, ganin babu wani mai taimaka mana. Na kuma duba mahaifiyata da take a durƙushe a gaban alhajin tana roƙonsa. Lokaci guda na ji wani zafi a zuciyata, na tuna wai wannan duk talauci ne ya kawo ake mana wannan cin mutuncin. Na tuna da cewar da muna da kuɗi da babu abin da zai sa haka ta faru a gare mu. Wani hawaye mai matuƙar ƙuna da raɗaɗi suka fara fitowa daga cikin idanuna suna wanke mun fuska. Na nufi gunda mahaifiyar tawa take a durƙushe tana kuka, na kama hannayenta na tashe ta tsaye, sannan na sa hannuna na goge mata hawayen da ke ta famar sartuwa idanunta. Na kuma dubi ƙanwata Nabila da ke kusa da ni tana kuka, na sake sanya hannuna na goge mata, yayin da ita ma ta sanya nata hannun ta goge min nawa. Na dube su nace da su, ku yi haƙuri, komai yayi zafi to akwai maganinsa, kuma komai wuya to gabanta daɗi ne zai zo. Don haka mu ma Allah zai ba mu wata rana, tunda mu ma ba mantawa yayi da mu ba. Magana da na faɗa musu ita ce ta sa suka fara ɗan kwantar da hankalinsu. Muka tashi muka nufi gun da aka watsar mana da kayan namu, muka fara tare su muna haɗawa gu ɗaya. Alhajin ya dube mu bayan ya tabbatar da an gama fito mana da kayanmu, ya ce da mahaifiyata, to malama, sai kuma mu dawo maganar kuɗina tunda kun fice daga gidan, don haka ba zan bari ki tafi min da kuɗina ba na wancan wata da baki bani ba, domin ba zan iya haƙuri na ƙyale miki su ba na aminta na sake kashe wasu kuɗin a gurin hukuma su kulle min ke har lokacin da za ku biya ni, sannan su sauke, domin aike ce kika karɓi hayar gida a guna. Na dube shi a fusace saboda wannan cin mutuncin da yake mana ya fara isa ta kawai don yana bin mu kuɗi ba zai zo yana mana haka ba. Na ce da shi, haba Alhaji, ai ko kai ne sarkin marasa adalci na duniya gaba ɗaya, ai ka ƙyale mu haka ka bar mu da wannan cin mutuncin ma da kai mana a gaban mutane, ko kuma na ce akan idon duniya, domin na san a garin nan babu wadda ba zai ji ba. Haba Alhaji, sai ka ce kai ba musulmi ba ne, kana wani abu wanda an nema ba zai ba. Alhajin ya dube ni ya ɗan yi murmushi cikin izgili, sannan ya ce, haba saurayi, ai idan har a ɓangaren kuɗi ne to kama daina kwatanta ni da arne, domin na fi shi rashin mutunci. Lokacin da yake magana akwai waya a kare a kunnensa, yana jiran ya ji an ɗauka. Can ɗan wani lokaci sai muka ji yana waya har yana yi wa wanda suke wayar kwatancen gurin da muke. Ba da wani lokaci mai tsawo ba gama wayar tasa sai ga motar 'yan sanda ta faka a gurin da muke, suka fito su biyu.
Ɗaya dogo ne baƙi mai jajayen idanuwa kamar wani naman daji, ɗayan kuma gajere ne baƙi mai ƙaton kai da babban goshi, ko kaɗan ba su da daɗin gani. Suka dubi Alhajin bayan sun miƙa mar hannu sun gaisa, suka ce da shi, "Alhaji, da wa za a tafi daga ciki?" Alhajin ya dubi 'yan sandan daga sama har ƙasa, sannan ya dube mu ɗaya bayan ɗaya, ya yi musu nuni da mahaifiyata da take tsaye, ya ce, "Ga da wacce za ku tafi, kuma ina so ku kulle min ita har zuwa ranar da za su bani kuɗina." Tun kafin ya ƙarasa maganar, ƙanwata Nabila da take tsaye sai famar kuka take ta tafi da sauri ta durƙusa a gaban Alhaji, ta fara roƙonsa tana yi mara magiya da cewa, "Dan Allah Alhaji, ka ji tausayin mu, ka taimaka mana, kar ka bari su tafi da mahaifiyata su kulle ta, ina so ni su tafi da ni su kulle ni a madadin mahaifiyar tamu." Lokaci guda ta sake fashewa da kuka mai ba da tausayi. Alhajin ya kuma duban ƙanwar tawa ya yi dariya wadda ta yi matuƙar ɓata min rai, ya ce da ita, "Haba 'yan mata, ai ba ke ce kika karɓi hayar gidan a gurina ba, don haka abin da ya dame ni da ke kuma babu abin da zai sa na karɓi wani mutum a madadin dan haka ku je ku nemo kuɗin hayata ku kawo min, sannan na sa a sake muku mahaifiya. Idan kuma kun gagara kawowa to ba damuwa, ba damuwa ta bace don ta yi shekaru 100 a tsare." Mun ɗau lokaci mai tsawo muna kuka kafin daga baya mahaifiyar tamu ta ce da mu, "Kar ku damu Abdulrahim, ku rabu da shi kawai, ku bar su su je su kulle nan. Kai kuma ina umartar ka ka riƙe ƙanwarka Nabila da amana, ba na so ka yi nesa da ita, don kaga ita mace ce." Na dubi mahaifiyar tamu na ce, "Insha Allahu zan kula da ita, kuma ni ma yanzu zan je na shiga neman kuɗin da za mu ba su su sake ki, dan Allah, dan wallahi umma ba za ki kwana a kulle ba." Na faɗa da ƙarfi a lokacin da na ga 'yan sandan sun sa mahaifiyar tamu a gaba sun nufi cikin mota da ita. Ƙanwata Nabila ta dubi ta ce, "Gaskiya ba zan iya zama ina gani a tafi da mahaifiyarmu a kulle ta ita kaɗai ba, don haka zan bi ta nema a rufe mu tare." Lokaci guda ita ma ta nufi gun da motar 'yan sandan take ta hau. Tana gamawa sai 'yan sandan suka ja motar suka yi gaba da su, suka bar ni a gun a tsaye. Ina tsaye kaina yana kallon ƙasa har na tsawon lokaci, sannan na ɗago na gurin ba kowa, duk an watse, sai na yi sauri na juya domin na tafi na fara neman kuɗin da za a biya mutumin. Juyawa ta ke da wuya na ganta tsaye a jingina a jikin motarta tana kallo na, fuskarta sai kyalli take da walwali saboda tsabar kyanta. A da na ɗauka aljana ce ta buɗe min ido, sai da na duba ƙafarta na ga ba kwafato, na yadda mutum ce, fara ce mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Na ɗan yi turus na dakata, sannan na ƙura mata ido na ɗan wani lokaci, muka kallo ni da ita. Na dube ta sosai tun daga ƙasa har sama, kayan da ke jikinta duka iri ɗaya ne, ma'ana tun daga takalmin da ke ƙafarta da ma kayan da ke sanya a jikinta da jakarta iri ɗaya ne, kai har ma da motar da take jingina a jikinta. Na dube ta a karo na biyu, na ɗan kawar da kaina, sannan na juya domin na bar gurin na je na nemo kuɗaɗen da za mu biya a sakar min da mamata. Tun kafin na fara tafiya na ji sassanyar muryarta tana yi min magana da cewa in dakata. Lokaci guda na tsaya, duk da cewar ban san menene dalilin ta ba na tsayar da ni ba a irin wannan lokacin da muke cikin tsaka mai wuya, ni da mahaifiyata da kuma ƙanwata, na rashin kuɗi. Sannan a hankali ta tako tana tafiya kamar wata ɗawisu, a haka ta ƙaraso inda nake a tsaye. Ta dube ni na ɗan wani lokaci, sannan ta fara yi min magana da daɗaɗɗar muryarta mai kamar ana busa sarewa. Ta ce da ni, "Me yake faruwa ne tsakaninku da wannan mutumin da kuma 'yan sanda? Domin na zo na ji yana ta muku wasu maganganu." Na dube ta, sannan na ɗan yi wani fatalwan murmushi, na kawar da kaina, na ce da ita, "Babu abin da yake faruwa hajiya," duk kuwa da cewar amsar da na bata bata samu karɓuwa a gare ta ba. Ta dube ni ta ɗan yi murmushi ta ce, "Haba malam, ban gane ba abin da yake faruwa, ban gane abin da yake faruwa ba, bayan tun ɗazu ina gurin lokacin da abin yake faruwa. Kawai dai na tambaye ka ne don ka mun cikakken bayani akan faruwar al'amarin, domin bana wajen aka fara. Kawai dai zuwa ne na ga kuna ta roƙar wannan mutumin, shi kuma ya ƙi sauraron ku, har ma na ga 'yan sanda sun tafi da wasu daga cikin ku." Na dube ta har cikin ƙwayar idanunta, sannan na fara zayyana mata abin da yake faruwa tun daga farko har ƙarshe. Sannan na ƙara da cewa Shi ne ya sa yanzu zan shiga gari domin neman kuɗin da zan kawo wa mai wannan gida domin ya sa a sakar min da mahaifiyata da ƙanwata da ya sa aka tafi da su aka rufe. Ka san gidan shi alhajin? Na ji ta tambaye ni a taƙaice. Eh, na ce da ita ina kallonta. Ta zo, to zo mu tafi ka kai ni gidansa, na ji ta faɗa lokacin da ta fara tafiya ta nufi inda motar ta take. Cikin sauri na ƙarasa ni ma, sannan na kama ƙofar motar na buɗe, na shiga na zauna, sannan ta ja motar muka tafi. Ina mata kwatancen layin da gidan alhajin yake. Ta dube ni ta yi murmushi a lokacin da take ƙoƙarin shan wata kwana. Ta ce da ni, har yanzu kuma ban ji sunan malamin ba. Abdulrahim Yusuf, na ce da ita lokacin da na tuno da cewa Nuratu ma ta taɓa yi min irin wannan tambayar. Ni kuma suna na Bilkisu Ahmad, ta faɗa tana kallon titin wadda yake cike da ababen hawa kala-kala. A haka har muka ƙaraso ƙofar gidan alhajin, wato mutumin da ya sa aka kulle mahaifiyata saboda kuɗin hayar gidansa da yake bin mu. Tun kafin Bilkisu ɗin ta daidaita tsayuwar motar tata, sai ga alhajin ya fito daga cikin gidansa yana kallon motar, da alama so yake gano mutanen da ke cikin motar. Sai dai abin ya ci tura sakamakon duhun da kowane gilas na motar yake da shi, wato an sanya masa tinted. Bayan ta gama tsayar da motar, ta buɗe ta fito, kafin daga baya ni ma na buɗe na fito. Muka isa gare shi yana tsaye bakinsa a buɗe yana kallon mu yana mamaki, wataƙila mamakin da yake don ya gani an kawo ni gurinsa a mota ne. Wannan shine mutumin da kuke zaune haya gidansa? Bilkisu ta tambaye ni tana yi min nuni da hannunta gunda alhajin yake yana kallon mu. Eh, shine hajiya, na ba ta amsa kai tsaye. Ta duba alhajin ta ce da shi, malam, wannan bawan Allah kake bi kuɗi? Ta tambaye shi gami da yi masa nuni da inda nake. Alhajin ya dube ta yi murmushi a karo na farko ya ce, eh, haka ne yan mata, akwai yiwuwar hakan, don kuwa mahaifiyarsa nake bi kuɗin, kin ga kuwa ai ta shafe shi. Don haka me ke tafi da ku? Ina fatan ba sake neman taimakon kuka sake dawowa gare ni ba, don kuwa na riga na faɗa musu tun farko babu irin roƙon da za su min naƙuda matuƙar ba kuɗi na suka zo mini da shi ba. Bilkisu ta dube ni sannan ta dubi alhajin daga sama har ƙasa ta ce, wai nawa ne kuɗin da kake ban su bashin ne da kake ta alwashin ba za ka yi musu ahuwa ba idan har zuwa maka aka yi da kuɗinka ba? Idan ba zuwa maka aka yi da kuɗinka ba. Alhajin ya dube ta cikin mamaki sannan ya ce, biya musu zaki yi? Yake tambaya ta da cewar nawa ne kuɗin. Bilkisu ta dube ta yi murmushi sannan ta ce, kai dai Alhaji, nawa ne kuɗinka? Kawai faɗa min tunda na tambaya. Kuɗin da yawa 'yan mata, don kuwa zai iya kaiwa 100,000, alhajin ya faɗa da sauri yana sosa ƙeyarsa. Iya haka ne adadin kuɗin da kake bin su bashin kenan? Bilkisu ta tambaye shi. Eh, haka ne, alhajin ya ba ta amsa. To ina zuwa, ta ce game da tafiya inda motar da take, ta buɗe ta ɗauko jakar hannu irin tasu ta mata, ta dawo inda muke a tsaye, sannan ta buɗe jakar gami da zaro sabbin kuɗi yan dubu dubu ta miƙa alhajin ta ce, gashi nan 100,000 ne, don haka sun biya bashin da kake bin su ko? Alhajin ya dube ta sannan ya dubi kuɗin da ke hannunsa ya gyaɗa kai ya ce, eh, sun biya. Bilkisu ta dube shi ta ce, to Alhaji, yanzu mu koma maganar gidan naka, za ka iya sayar mana da shi? Alhajin ya dube ta ya ce, gaskiya 'yan mata, ban yi niyyar sai da gidan nan a wannan lokaci ba, amma tunda kin nuna kina so zan sayar miki idan har za ki iya biyan adadin kuɗaɗen waɗannan gida. Bilkisu ta dubi alhajin ta ce, nawa ne kuɗinka? Faɗa min ko nawa ne adadin, ni kuma na yi alƙawarin zan biya ka kuɗin gidan ko da nawa ne. 550,000 shine iya kuɗin gidana, idan ya yi miki sai ki biya ni kuɗina yanzu, ni kuma na zo miki da takardun gidan. Eh, ya yi min, don haka ɗauko min takardun gidan yanzu ka zo ka karɓi kuɗinka. Cikin nan lokaci kankani alhajin ya hige gidan gami da fitowa da takardun gidan, yayin da ita ma Bilkisu ɗin ta sake komawa cikin motarta ta ɗebo kuɗin, sannan ta zo ta miƙa mata, sannan shi ma ya miƙa mata takardun saidar ya sayar mata gidan nasa kenan. Ta dube shi a karo na biyu bayan ta ga gama lissafa kuɗin ta ce da shi, sun cika? Eh, ya ce da ita yana ƙoƙarin sanya kuɗin a cikin aljihun babbar rigarsa.
To, tunda ta biya ka kuɗinka, ai sai ka zo mu je ka sa a sakar min da mahaifiyata da ƙanwata, tunda kai marar adalci ne da tausayi. Dama kuma na faɗa ma na Allah baya ƙarewa, gashi wata mai tsoron Allah kuma mai tausayi ta biya kuɗin wadda kai ka gagara yin taimakon. Kalamunce mu har lokacin da za mu samo mu kawo ma. Na faɗa a karo na farko tunda muka zo ƙofar gidan. Alhajin ya dube ni ya yi dariya ya ce, yaro kenan, ai kai har yanzu baka san ko menene kuɗi ba, shine yasa har kake tunanin rashin adalci ne maka a kansu. Amma ni gani nake duk wanda ka ga yana faɗa akan kuɗi to ya san daraja da martabar su, ba wai irin ka talaka ba, wanda sai na rantse maka baka taɓa riƙe ko da 30,000 ba taka lokaci guda ɗaya ba. Bilkisu da ke tsaye ta dube ni, sannan ta dubi alhajin ta ce, ya kamata ka zo mu je ka sa a sake su tunda mun biya kuɗin, ko kuma ka yi mana kwatancen inda suke a kulle mu tafi, in ya so kafin mu je sai ka kira ɗaya daga cikin waɗanda suke tsare da su ɗin su sakar mana su. Don haka wanne daga ciki za a yi? Eh, ku je ku, ku je ku, ni kuma zan kira su na faɗa musu cewar kun biya kuɗin. Alhajin ya faɗa, sannan da ƙarshe ya yi mana kwatancen inda suke a kullum. Dan take Bilkisu ta kama hannuna muka nufi inda motar take ta da take. Ta buɗe min na shiga na zauna, sannan ita ma ta shiga ta tasar tata ta sa giya muka nufi wanda alhajin ya kwatanta mana. Ba mu ɗau wani dogon lokaci ba muna tafiya muka ƙaraso gurin. A lokacin muka iske har sun fitar da mahaifiyar tare da ƙanwata daga inda suke a tsaron, suna zaune a gefe guda. Da haka har Bilkisu ta tsayar da motarta a gabansu kusa da inda suke zaune, sannan ta buɗe motar ta fito, ni ma na fito muka ƙarasa gare su. Bilkisu ta durƙusa har ƙasa ta gaida mahaifiyar tamu, sannan ita ma ƙanwata Nabila ta gaida ta, ta amsa cikin farin ciki. Bayan na tabbatar sun gama gaisawa sai na dubi mahaifiyar tamu na ce da ita, mama, wannan ita ce wacce ta taimaka mana ta biya kuɗin hayar da wannan alhajin yake bin mu. Mahaifiyar tamu ta dubi Bilkisu sannan ta fara yi mata godiya a bisa taimakon da ta yi mana na alkhairi. Bilkisu ta ce, ba komai mama, ai haka rayuwar take. Yana da kyau idan mutum ya ga ɗan uwansa musulmi yana cikin wani hali na kunci ya taimaka masa, wataƙila shi ma akwai lokacin da zai nema, kin ga idan yana yi ba zai rasa wanda zai masa ba. Don haka ba wani abun godiya ba ne, dan nima sai ku ga wata rana na zo ina neman taimako a gare ku. Don haka ku tahi mu je na kai ku gida. Kash, mai sauraro, a nan zan tsaya don jin ƙarin wannan labari. Mu tara a kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Na gode.